أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه. دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي، فيا ربي مت عني بسر حروفه، ونور به قلبي وسمعي ومقلتي، وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل ثم صحابه. Bayan haka na mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaika assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna nan cikin Suratu Safati. Ita ce sura ta 37, sannan mun kwana kan aya ta 13 ko?
14.
Za mu tashi kan aya ta 14 ko?
Na'am.
Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأوا آية يستسكرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. وإذا رأوا آية, yayin da kafirai suka ga mu'jiza ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya saukar wa annabawa, kal inshiqaqil qamar, kamar kecewar wata, li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ga manzon Allah, izgili da wannan mu'jiza din. Me izgilin da suke yi? Wa qalu fiha, sai ka ji suna cewa in haza ma haza illa sihirun mubin, wannan tsagewar wata din ba komai ba ne, tsafi ne a bayyane. Wa qalu munkirina lil basi, waɗanda kuma suke musu da tashin alƙiyama su kuma suke cewa:
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Waɗanda suke musu da tashin alƙiyama suke cewa ai za mitna wa kunna turaban, yanzu idan mun mutu mun zama ƙasa, wa izaman, ƙasusuwan mu sun rididdige, a inna, yanzu mu ɗinnan, lama ba'usuna, wai za a taso mu bayan mun zama ƙasa? Suke faɗawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aw aba'ana al-awwaluna, ko kuma wai za a taso iyayenmu da kakanninmu wanda suka ɗauki shekaru da mutuwa, su ma a ce za a taso su? Wannan su a wajensu tambaya ma suke yi. Ƙul, Allah ya ce ka gaya musu, na'am tub'asuna, za a taso su, wa antum dakhiruna sagiruna, sannan za a taso su kuma suna makaskanta, za a taso su. Fa inna ma hiya, yanda abin yake, ramirun mubhamun kenan, yanda abin yake, zajaratun sayhatun, za mu sa mala'ika Jibrilu ne zai tsawa, wahidatun, guda ɗaya, wa izahum alkhala'iqa, za ka ga gaba ɗaya halittu a haya'an, duk Ubangiji ya rayar da su daga wannan tsawar ta mala'ika Jibrilu ko ta mala'ika Israfilu. Yanzuruna ma yaf'alu bihim, kowa yana sauraron ya ga ya Allah zai yi da shi.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin wannan aya, wa qalu kuffaru, kafirai za su ce, ya littambihi, ya tabo da faɗakarwa, ya wailana, ya hilakana, ya halakanmu, haza yawmul fasli bainal kala'iqi, rana ce ranar da za a rarrabe tsakankanin gaskiya da ƙarya, tsakankanin kafirai da musulmi, waɗanda suka yi aiki na ƙwarai a basu lada, waɗanda suka yi mummuna kuma a basu alhaki. Allazina kuntum bihi tukazzibuna, wannan ita ce ranar da kuka kasantu kuna ƙaryatawa. Wa yuqalu lil mala'ikati, Allah zai ce da mala'iku, uhushurul lazina zalamu anfusahum bishirki, ku taso waɗanda suka zalunci kawunan su da shirka, shine yin tarayya ga Allah, wa azwajuhum, ba matansu bane, qurana'ahum mina shayadini, da abokansu daga cikin shaidanu, wa ma kanu ya'buduna, da kuma abin da suka kasantu suna bautawa na gumaka a duniya. Min dunillahi shine koma bayan Allah, minal asnami, daga cikin gumaka, fahaduhum dalluhum, za su shiryatar da su, wa suquhum, za su kora su, ila siraɗil jahimi, zuwa tsakiyar tafarki na wutar jahannama. Waqifuhum.
وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Waqifuhum, Allah zai ce ihbisuhu, ku tsare su, inda siraɗi, akan siraɗi. Innahum, abinda yasa aka ce ku tsare su, mas'uluna an jami'i aqwalihim wa af'alihim, gaba ɗaya za a tambaye su akan kadarkon siraɗi, wanda ya fi reza kaifi, ya fi kuma gashi siriranta. To a nan za a tsare su, gyata-gyatai ne guda biyar na mala'iku kowanne. Za a tambaye su a nan gurin an aqwalihim fid duniya, irin maganganun da suke ta faɗa a nan gidan duniya, cewa dukkan wani rashin zaman lafiya musulunci ne ya zo da shi, dukkan wani hukunci na zalunci ƙur'ani ne ya zo da shi, babu wata rana da za a ce idan an mutu za a taso, ba su yadda da wannan. Shine an aqwalihim, daga maganganunsu, wa af'alihim, da irin makirci makirci da suke ta ƙulla wa musulmi da ƙur'ani da musulunci, da kuma samun taimako da suka samu daga wajen jabu daga cikin musulmi waɗanda suke goyon bayansu. Wa yuqalu lahum tawbikan, Allah zai gaya musu wannan dan yin tur da Allah wadai da lamarinsu. Malakum la tanasaruna, wai a gidan duniya daga lokacin da aka ce an taɓa Amurka, to shikenan za ka ga Ingila, Faransa za su shiga su goyi bayanta, ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne, amma ba za su fito su bayyana muku a zahiri ba, amma manufarsu guda ɗaya ce. Mu ko idan aka taɓa Iran, shikenan sai mu ce 'yan Shi'a ne kawai, Allah ya ba Amerika nasara, saboda jahilci da daƙiƙanci, saboda mutum bai ma san me ake nufi da musulunci ba. Shi gani yake musulunci ganin dama ne kawai, fahimtarsa kawai ita ce musulunci. Mutanen da la ilaha illallahu ta haɗa ku, Muhammadu Rasulullahi ya haɗa ku, sallah biyar ta haɗa ku, Alƙur'ani ya haɗa ku, duk kuma inda kuka yi wani ikitilafi akan wannan, to kuma in kuka je lahira Allah zai rarrabe waɗanda suka yi daidai a basu lada, waɗanda ko ba su yi daidai ba a basu alhaki. Amma dai a ce yau mutum wai yana sallah, ya ji a zuciyarsa har so yake a ce wai waɗanda ba sa sallah sun yi nasara a wajen masu sallah. Shin baka san wai ƙasar Iran akwai waɗanda suke su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba ne? Baka san a ƙasar Iran akwai mutanen da 'yan ba ruwana ba ne, kawai sallarsu suke, sun riƙe addinin musulunci, Allah da annabi? Baka san akwai waliyai bayin Allah ba? Baka san akwai yara ƙanana ba? Baka san akwai mata ba? Har kake so bala'i ya faɗa musu? Wannan rashin sanin me ake nufi da musulunci shi yasa mutum yake murna, yake so ɗan uwansa wanda abokin gabarsa ne, duk abin da bai bar Iran ba.
Wallahi kar kai tunanin wai zai bar Saudiya ko zai bar wani Afirka. Wallahi wannan duk mai wannan tunanin ma to ya kuka da kanshi. Ƙasashe ne guda biyu kaɗai su ne masu wannan power a ƙasashen musulmi, to su ake so a ga an yi wa ribdugu. Idan aka gama da su, Iran dai yanzu ita aka sako a gaba, idan aka samu aka gama da ita, to daga an ɗauke wasu 'yan shekaru za ka ji sun juya Pakistan. To waɗannan ƙasashen guda biyu su ne waɗanda ake ga suna da makamin ƙara dangi. Shi kuma a ƙa'idar kafiri ya fi son shi ya ta kashe ka, shi ko rauni karkama. Amma musulmin mu har wani ka ga mutum malam, babban malami ya tsaya wai yana ta wani fashin baki na ba gaira ba dalili, kana so wai a kashe musulmi ɗan uwanka saboda bambancin aƙida. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne wannan. Malakum la tanasaruna, me yasa ba za ku taimaki junanku ba? La yansuru ba'arukum ba'aran, shashin ku baya taimaka shahi a nan gidan duniya, kamar yanda ya kasantu halukum fi duniya, kamar yanda a gidan duniya kuke yi. Duk abin da ya taɓa wani kafiri, to shikenan zaka ga kafiran duniya gaba ɗaya sun shiga ciki. Ku duba abin da yake faruwa a nan ya ƙasar nan tamu, misali daga Sokoto, Kebbi, ina ne, kaga ƙungiya ce misali ta Kiristoci suka je har Amurka suka ce ana kashe musu mutane, Amurka suka kawo musu ɗauki saboda Kiristoci ne misali ‘yan uwansu. Amma kaga lalacewa irin ta musulmin Saudiya, ba su taɓa cewa bari su kawo wa musulmi na arewacin ƙasar nan ɗauki ba, sun shiga wani hali. Amma su gashi can sun zo za su taimaki ‘yan uwansu, ko da ma ƙarya suke yi. To me yasa ku mutanenku waɗanda suke jigo ne a musulunci, me yasa suka yi banza da ku? Allah zai ce to me yasa ba kwa taimakon junanku a nan lahira? Ku taimaki junanku magana kamar yadda kuke yi a duniya. Wa yuqalu anhum, za ka ji abin da suke faɗa ko za a gaya musu ranar tashin alkiyama. Wallahi musulmi sai ya yi da gaske ya gane musulunci ba ka riƙe wani abu na aƙida wacce ba aƙidar Allah ba, ba ta Annabi Muhammadu ba, ba shine musulunci ba. Kuma ba ka da iko fa ka ce wai sai ka tara musulmin duniya gaba ɗaya kowa ya tafi akan fahimtarka. Ba zai yiwu ba. Da Allah ya so da sai ya yi mutane akan fahimta ƙwaya ɗaya, ai zai iya. Amma kuma ya basu, har ma a Ƙur'ani ca yake wa bidhalika khalaqahum, saboda haka na halicce su. Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Kaga fahimta irin ta Imamu na Maliki ta sha bamban da Shafi'i, Shafi'i ya sha bamban da Abu Hanifata, Abu Hanifata ya kowanne da irin fahimtarsa, amma babu wanda yake so bala'i ya faɗa wani a cikinsu. Amma mu ne kullum in mutum ɗan izala ne so yake ɗan ɗariƙa ya shiga bala'i, in ɗan ɗariƙa ne so yake ɗan izala ya shiga bala'i. Amma za ka ga Kiristoci, kowace irin ɗariƙa kake ta Kirista, in aka ce yau a arewacin ƙasa an kashe Kirista ɗaya, Kiristan da yake Amurka ma sai ya yi rubuce-rubuce a Facebook an taɓa musu Kirista. Mu kuma a nan sai a kashe mutumin mu a Legas, ba wata ƙungiya ta musulunci da za ka ji ta ce Allah wadai, babu. Sai dai a dinga cusa muku aƙida, ɗan uwanka ba musulmi ba ne, ɗan uwanka mai ƙin annabi ne, ɗan uwanka kawai. Bala musulmi sai sun tsaya sun kula, kuma ba ta yanda za a yi su iya gano wannan abin sai sun tsaya sun yi karatu na addini, ko dai su je a buɗe littafi su ji abin da Allah ya faɗa da nan Muhammadu, ko kuma su dinga tambaya. Amma in dai kawai littafin da malami ya ga dama shi zai ɗauko ya dinga koya muku ko yana karanta muku, baka iya alwala ba, baka iya wankan janaba ba, baka san wace magana ce ake faɗa aure ya mutu ba, baka san me ake, duk baka san irin wannan ba, sai a ɗauko Bukari wajen hadisi 7,000, sai a zo a ce wai duk ranar Litinin ko ranar Talata Bukari za a karanta. To me za ka fahimta a nan? Me za ka fahimta a nan? Ya kamata ku ce to mu fa muna da matsala iri kaza, littafi kaza wanda yake bayani akan ya ake zamantakewa da iyali, mai Allah ya ɗora mana na wajibi, malam shi ya kamata a saka mana tukunna. A'a, sai dai a dinga ɗauko hadisai waɗanda suke sanin su ba zai amfanar da kai ba, rashin sanin su ba zai cutar da kai ba, su za a zo a dinga gaya wa mutane kawai. Kuma sai ka ga mutum bai san in ƙable ta kama shi ma bai san ta ba, ko ba bai sani ba, bai san ya yake zamantakewa da iyalansa ba. Wannan akwai haɗari a ciki.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce bal humul yawma mustaslimuna, a wannan ranar duk kafirin duniya gaba ɗaya munqaduna azla'an, kowa ya miƙa wuya, amma miƙa wuyan ta dole kuma a wulakance, saboda ba yanda zai yi. Wa aqbala ba'aruhum ala ba'rin, zaka ga shahin su ya fuskanci shahi, ya tasa'aluna amma ya talawamuna ne. Kowane kafiri na duniya to kuma zai haɗu da kafiri ɗan uwansa, zai dinga cewa na kai ka cutar da ni, shi ma yana cewa a'a, dama dai kai ma baka son ka bi Allah. Haka za su dinga yi wa junansu, shugabannin da kuma talakawan, da wanda aka bi da wanda ya bi, kowanne haka za a dinga wannan zage-zagen ranar tashin alkiyama. Wa ya takasamuna, suna yin jayayya. Allah zai ce a'a, nan gurin ba a yin jayayya a nan gurin, nan ba gurin jayayya ba ne, don haka gaba ɗayanku kawai ku tafi wuta, da wanda aka bi da wanda ya bi. Ubangiji subhanahu wataala zai ce nan gurin ba a yin jayayya.
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qalu al-atba'u minhum lil matabu'ina, al-atba'u mabiya za su ce lil matabu'ina, za su gaya wa shugabanninsu wanda suka bi su a nan gidan duniya, innakum, lallai ku ɗinnan, kuntum, kun kasantu, fi duniya, ta'tuna na anil yamini, kuna zuwa mana ba ta dama ba ne, anil jihatin lati kunna na aminukum minha, kuna zuwa mana ta ɓangaren da muka amince muku, ta nan kuke zuwa mana, har kuma zuciyarmu ta yadda cewa lallai ku ne akan gaskiya, musulmi ba akan gaskiya suke ba. A haka muka yi muku biyayya ko li halfikum, ku ne mana rantsuwa, annakum alal haqqi, cewa ku ne akan gaskiya. Fasadaqnakum, sai muka gaskanta ku, wata ba'anakum, sai muka bi ku. Alma'ana annakum ralaltumuna, ku ne waɗanda kuka batar da mu. Allah zai ce a'a, duk wannan ba za ta fitar da ku ba, ba dai kun batan ba, to da waɗanda suka batar da ku ɗin da ku da kuka bata gaba ɗaya wuta za ku tafi. Wani abin idan Allah ya faɗa sai ka ga a shi fa Allah ya ce baya yin zalunci, to wannan tunda dai wane ne masa ƙarya ya bi shi, me zai hana ya samu sauƙi? To shi kuma nan Allah ya ce a da wanda ya yi kiran da wanda aka kira har ya bi shi duk wuta za su tafi. Wannan shine tsagwaron adalci na gaskiya a wajen Allah. Sai a tambaye ka a matsayinka na musulmi, waye ya kira ka ka zo ka bi Allah? Dole za ka ce manzon Allah. To idan aka sa manzon Allah a aljanna, kai a zaure za a saka? A aljanna za a saka ka. Aikinka ai ba irin na manzon Allah ba ne, amma ƙoƙarin ijtihadi da kai kake koyi da shi, shi yasa sai aka yi maka sakamako kamar nashi. To don haka kafiri in ya bi mai gidansa, ko bai yi aikin irin na mai gidan ba, to dole inda aka sa mai gidan shi ma nan za a saka shi. Kamar yadda kai ma ka san aikin manzon Allah da naka ba iri ɗaya ba ne, amma kuma gashi an saka ka a aljanna, an saka shi a aljanna, har ƙoƙari ma kake ka zamanto maƙocin Annabi Muhammadu. To su kuma za su ce almatabu'una lahum, su wa'anda aka bi, wanda suka bi za su ce ku ne kuka batar da mu. Su kuma wanda aka bi za su ce bal lam takunu mu'minina, a'a, dama can ba ku da ba ku wa inna ma yusaddiqul irlalu minna, dama can ku kun fi son mu gaya muku ƙarya. Allau kuntum mu'minina faraja'tum anil imani ilaina, wallahi da za ku ba da gaskiya, ai suwa na suwa ne tare muka kirawo ku da tare da su, ya aka su ba su zo ba? To dama ku ɗin dama kuna son kuka ne, he muka jefe ku da kashin awaki. Yawwa, dama kuna so ku ɓata, mu kuma sai muka kirawo ku. Wa ma kana lana alaikum
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Wa ma kana lana alaikum min sultanin quwwatan ko wa qudratan taqahirukum, ba mu da ƙarfi.
Ba mu da iko wanda za mu sa ku ku bi mu, dole, in ji shugabannin za su gaya wa talakawa. Ala mutaba'atana ko akan ku bi mu. Bal kuntum qauman dagina ralina mislana, dama can ku mutane ne batattu irin mu. Yawwa, taron za mu ne ya tadda mu je mu, shi muka runguda muka tafi kawai. Fa haqqa alaina.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Fa haqqa ai wajaba alaina jami'al qaul ko rabbana, za su ce gaba ɗaya Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala, azabar Ubangiji ta muka bi wata hanya wacce ba ta kirki ba, amma ba mu muka batar da ku ba, dama ku ɗin kuna so ku bata. Yau sai kuma muka zo muka ce muku ku bata ɗin, kawai sai kuka bi mu. Abin da ya sa muka bata kuma kuka bi mu muka bata tare da ku, wajaba alaina qawlu rabbina, kalmar Ubangiji ce ta tabbata a gare mu da mu da ku, la'amla anna jahannama minal jinnati. Allah ya yi alkawari sai ya cika wuta da aljanna da mutum da aljanu, shi yasa sai muka bata kuma sai kuka bata. Laza'iquna al'azaba bidhalika, da mu da ku Allah ya yi alkawari sai mun ɗanɗana azaba. Alƙaunu wa nasha anhu qawluhum ko fa agawainakum.
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Sai muka yi kiran ku, inna kunna gawina, dama fa in ba mu kiran ku ba ma tahowa za ku. Yawwa, fa agawainakum, sai muka halakar da ku, inna kunna, dama kun kasantu, gawina ko mun kasantu da mu da ku duk halakakku ne.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Fa innahum yawma izin yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, a wannan ranan, fil azabi, suna cikin azaba, mushtarikuna li ishtirakihim fil gawayati ko yanda suka yi tarayya a nan wajen halakar da bayin Allah, to kuma a lahiran ma haka za su yi tarayya wajen azaba. Kamar yanda sahabbai da manzo Allah suka yi ta tarayya wajen shiryatar da al'umma, to haka kuma za mu yi tarayya da su a cikin rahamar Ubangiji. Inna kadhalika, Allah ya ce, kama nafa'alu bi ha'ula'i, kamar yanda muka aikata wa waɗancan, nafa'alu bil mujrimina ghayra ha'ula'i, dukkan wani kafiri haka za mu aikata musu, ba iya mutanen Makka kadai ba. Ainu azibuhum tabi'u minhum wal matabi'u, za mu azabtar da mai biyayya da kuma wanda aka yi wa biyayya din.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Wannan aya ɗin, wa sababu zalika annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama da kala ala Abi Talibin, ya shiga wajen Abi Talibin inda mautihi, lokacin da yake ƙoƙarin zai mutu, wa Quraishin mujtami'una, su kuma Qurayshawa suna tare, inda hu, a wajen shi Abi Talibin. Wa qala, manzon Allah yana zuwa sai ya ce, qulu la ilaha illallah, ku faɗi wannan kalma ɗin. Duk inda ka ji an ce ce la ilaha illallahu, ba ana nufin wai ka ɗaya nan ba, ya ani Muhammadun Rasulullahi. Ku ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi tamalliku bihal arab. Manzon Allah ya ce in kuka faɗi wannan kalmar, gaba ɗaya Larabawa sai sun zamanto suna ƙasan ku. Wata dinu lakum bihal ajam, kuma dukkan wasu masu addini da waɗanda suke ba Larabawa ba, to sai sun kasanto da wannan suke yin addini, su ma za su zamanto suna ƙarƙashin ku. Fa abau, duk gaba ɗaya da shi Abu Ɗalibin ɗin da shauran Ƙuraishawa manya-manya, duk sai suka ƙi su faɗi wannan kalma ɗin. Wa an fau min zalika, sai suka kore wannan kalma ɗin. Shine innahum, su kafirai sun kasantu, iza ƙila lahum, yayin da aka ce da su, ƙulu la ilaha illallahu, ku ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, yastakbiruna, sai su yi girman kai, shine fa abau, sai su ƙi su faɗa. Wa ƙalu, sai suke cewa ma,
ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun.
Abinda suke faɗa ma idan an ce su zo su bi Allah, sai ya ce a inna la tariku alihatina, yanzu kenan mu bi Allah ƙwaya ɗaya mu bar gumakanmu? Gunki 360 ma gashi buƙatar mu ba ta biya yanda muke so, balantana kuma Allah guda ɗaya. Kuma li sha'irin majanun li ajali qauli Muhammadin, kuma za mu bar gumakan ne wai saboda abinda Muhammadu yake faɗa? Qala ta'ala, Allah ya ce bal ja'a bil haqqi, shi annabi Muhammadu din ya zo da gaskiya ne, wa saddaqal mursalina alja'ina bihi ko, sannan kuma dukkan wasu ainihin wato mutane masu zuwa su ne mursalai, duk abin da suka zo da shi manzon Allah ya gaskata shi, kuma duk abin da wannan mursalan suka zo da shi sun zo da kalmar la ilaha illallah ne, Muhammadu Rasulullah ko, shine a faral ko a faralu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah.
إنكم لذائقون العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين.
Innakum laza'iqul azabil alim wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun illa ibadallahi almukhlasin. Allah ya ce innakum fihi iltifatu, a cikin nan an yi waiwaye, laza'iqul azabu, ko dai masu ɗanɗana azaba ne, al'alimu, waɗanda take mai raɗaɗi ita wannan azabar wuta ɗin. Wa ma tujzauna, Allah ya ce ba za mu saka muku da komai ba illa jaza'an, sai dai sakamakon ma kuntum ta'maluna, abinda kuka yi tsururi kuka aikata. Illa ibadallahi almukhlasina. Almukhlasina sune almu'minina istisna'an munqadin. Da an ce ba za a saka musu da komai ba sai dai mummunan abu, sai kuma Allah ya ce illa ibadallahi, sai dai wasu daga cikin bayin Allah almukhlasina, su ne waɗanda suke muminai, duk abin da za su yi sun yi shi don girman Allah. Zakara jaza'uhum fi qawlihi, sai Allah ya ambaci sakamakon da zai wa muminai bayan ya faɗi abin da za a saka wa kafirai.
أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ula'ika lahum rizqun ma'lum, su waɗanda suke mukulasina suna da arziki fil jannati, a cikin aljanna, ma'alumun shine bukuratan wa ashiyan, safiya da marece, duk abin da ka ga dama a gidan aljanna shi za ka yi. Da za ka saƙa abu a zuciyarka kawai sai dai ka gan shi, kuma abin ba zai ƙare ba. Kuma ba irin rayuwar duniya ba ce wai ka samu nama ka sa a gaba ka ci ka ci, gobe ma ka ci sai ya ginshe ka. Ita aljanna ba a yin haka nan, ginsar ma a gidan duniya ne an cire ta. Haƙori kuma ka gaji da tauna, ba za ka gaji da tauna ba in ma an bar haƙorin kenan. Ta yiwuwa ma gaba ɗaya 'yan aljanna sai ka ga ba mai haƙori gaba ɗaya. Saboda kar a bar haƙorin ma ka je wajen tauna ka tauna harshen ka ka ji zafi. Kowanne sai a cire haƙorin, kuma duk abin da kake so kuma taunuwa zai yi. Ta yiwu mutum ya ce to nan fa in mutum ya kai shekara 40 haƙoransa na gaba suka zube, in zai magana fa dole sai ya tsaya fa yana taka tsantsan, saboda zai ga yawu yana fesar da yawu. Haƙoran su da suke riƙe magana ɗin su ba da ita ta yadda ake so babu su, kuma sai bakin mutum ya loka idan haƙoran babu. To sai a ce maka yadda lamarin Allah yake ba ya saba da duniya. Idan da za a cire haƙoran 'yan aljanna kaf, to kuma bakin kowa sai kaga kuma ya fi na inda da haƙorin kyau. Ka fahimta ko? Sai an maida bakin kowa kamar bakin jariri. Kaga bakin jariri ba haƙori kuma ya fi naka kyau. To wanda ya yi wannan bakin ba haƙori kuma ya fi naka mai haƙorin kyau, to shi ne zai sake yin wancan aikin a gidan lahira kuma yin an je. Ko da wane lokaci abinci ne babu ginsa, duk abin da kake so ba kuma zai ƙare ba. Fawake, Allah ya ce ‘ya'yan marmari wanda ma in ka je Kano za ka gan shi amma baka da kuɗin saya, To kuma in ka je aljanna za ka gan shi gashi nan kamar ba a so. Kuma in ka ga dama za ka iya gatsa guda ɗaya ka aje, ka sake ɗaukar wani, ba mai ce ma dan me, ba mai yin magana, ko ba zai lalace ba kuma ba zai ƙare ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce irin wannan shine abin da muka yi wa 'yan aljanna tattalinsa. Sannan idan suka shiga gidan aljanna, ma ya akulu talazzuzan, duk abin da ɗan aljanna zai ci zai ji shi ne don jin daɗi, la li hifzi sihatin, ba wai don ya ƙara masa lafiya ba. Li'anna ahlul jannati, domin su 'yan aljanna, mustaganauna anil hifzi bi khalqi ajsadihim lil abadi. Su 'yan aljanna yanda Allah ya tsara jikinsu, to ba sa buƙatar wani sinadari na gina jiki, an yi ginin na har abada ne. Sai dai duk abin da zaka ci, sai dai ka ci shi don marmari, amma ba don ya ƙara maka gina jiki ba. Ko na ai zaka ga mutum ba shi da lafiya, idan likita ya kalli mutum ya ga talaka ne, da ƙyar sai ka ji ya ce ka dinga samun zogale da wake ja kana dafawa da manja ko? Yawwa, iya gwargwadon abin da yake ga za ka iya yi kenan. Yawwa, in mai hali ne ba irin wannan zai gaya masa ba. Yawwa, kai ma zogalen kawai dan dai an ga ba ka da ka dai daure ka ci zogale ɗin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce to a lahira su 'yan aljanna ba sa buƙatar gina jiki, an riga an gina jikin na har abada, babu wasu cututtuka, ba sa buƙatuwa kuma zuwa wani abu ya ƙaru. Wa hum mukramuna bi sawabillahi, su abin girmamawa ne da ladan Ubangiji, fi jannatin na'imin, suna cikin aljanna ni'imanciya. Idan suka shiga aljanna shikenan, a'a, ala sururin, suna kan gadaje, mutaqabilina. Su 'yan aljanna in aka shiga gidan aljanna ba wanda zai ga ƙeyar kowa. Kawai kuri ne zaman 'yan aljanna, kuri ne zaman 'yan aljanna, kamar yadda masu wazifa suke yi, to haka zaman 'yan aljanna yake. La yara ƙafa ba'aruhum ba'aran, ba wanda zai ga ƙeyar kowa. Ba wanda zai ga ƙeyar kowa, kowa yana zaune sai dai ya kalli ɗan uwansa, kuma ala suririn, akan gadaje, mutaqabilina, kowa yana kallon kowa, kamar zaman J5 ko? Yawa.
يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين.
Ai ko ba komai Bature ya yi hikima da ya motar J5 yanda ake wannan zaman nata, saboda ya taimaki mutane, musamman mutanenmu na nan Najeriya, musamman na arewacin ƙasar nan, musamman kuma musulmi. Bature a wannan dai ya yi hikima gaskiya ƙwarai da gaske da ake wannan zaman kowa ya kalli kowa. Duk inda ka kai da tsegumi da yi da mutum, ba yanda za ka yi da shi. Kana kallon ki yana kallon ka.